Haba dan Allah dan Annabi. Mutumin nan me ne, me illarsa? Me illarsa dan ya ce ka gyara? Kuma idan ka lura, ba kowa yake gyara mawa ba, kowa ya iya allansa ya wanke. Amma sai ku kalli bawan Allah ku kafa kyamara kuna masa rashin kunya. Haka naga wata wai ta fito tana bada haƙuri, wai tana cewa wai in baka haƙura baka kai ta prison ne. Haba mana. Ita da ta yi laifin ma ba ta salon nan ta bada haƙuri ba.
Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa. Umma Shehu ta fito tana mayar da martani a game da Maryam, wato jarumar Kannywood, wanda ta yi fito ta dasa kyamara take zazzagin wato Ordinary President. Inda take cewa kwata-kwata bai dace abin da take yi ba. Sai dai Umma Shehun ta nuna halin tattaku da kuma wato nuna cewa tana da tarbiyya da kuma tunani da hangen nesa da ita a yanayinta ba yi za ta yi ba. Inda ta zo take ba wa wacce shawara, sannan take ba wa sauran mabiya kafafen sada zumunta shawara. Menene ra'ayinku a game da wannan batutuwa da zantuka da take yi? Bari in kunna muku ku ji har ƙarshe.
Assalamu alaikum jama'a, ina ma kowa fatan alkhairi. Ni wannan abu yana bani mamaki jama'a. Wai don Allah don Annabi jama'a, me muke so mu zama ne? Ɗan da ka haifa sai ya kafa kyamara ya kalli dattijo wanda ya haife shi yana mai rashin kunya. Wallahi tallahi kana gama ma wani rashin kunya sai an maka kai ma, lokaci ne ka saurari naka. Na rantse da girman Allah, da ni ne Ordinary President Ahmad Isa, wallahi wallahi da na fita batun Arewa. Da na fita batun su, kowa ya je ya ji da kanshi. An ce furfura ko da ta Kiristanci ka mutunta ta. Amma sai ka ga 'yar cikinka, 'yar da ka haifa, wai ta zo ta kafa kyamara tana gaya maka magana, in ba tsabar rashin kunya ba. Duk wannan abun idan yarinya karama ta kafa kyamara tana wa babbar rashin kunya, wallahi wallahi tana ja ma iyayenta zagi ne. Za a ce basu bata upbringing mai kyau ba. Haba dan Allah dan Annabi. Mutumin nan me ne, me illarsa? Me illarsa dan ya ce ka gyara? Kuma idan ka lura, ba kowa yake gyara mawa ba, kowa ya iya allansa ya wanke. Amma sai ku kalli bawan Allah ku kafa kyamara kuna masa rashin kunya. Haka naga wata wai ta fito tana bada haƙuri, wai tana cewa wai in baka haƙura baka kai ta prison ne. Haba mana. Ita da ta yi laifin ma ba ta salon nan ta bada haƙuri ba. Ku ne kuke kai ta ku baro ta kenan. Ku kuke kai ta ku baro. Yarinya ta gane ta yi laifi, ta bada haƙuri. Haƙuri kuma ba dole bane idan mutum kai masa laifi, ba dole bane ya haƙura sai in ya ga dama. Har gun Allah bai yi laifi ba idan ya ƙi haƙura. Allah ya ce rama daidai abin da aka yi masa. Amma sai yaran da baka wuce ka haife su ba wai su kafa kyamara saboda tsabar ba su da upbringing mai kyau su kalli babba dattijo su zagai. Wallahi the moment kake wannan abin, duk wani masoyinka koran shi kake yi kusa da kai. Billahi azimu, duk wani masoyinka da ka sani korarsa kake. Wannan wace irin masifa ce da za ku ringa kallon babba kuna mai rashin kunya? Ku yi rashin kunya ba, amma wallahi wallahi reputation ɗin kanku zai dawo. Wallahi ko kuke zubarwa da kanku mutunci, babu wanda kuka zubarwa da mutunci. Don wallahi wallahi iyaye suna ba ma 'ya'yansu tarbiyya daidai gwargwado, sai dai in sun girma su watsar. Amma wallahi wallahi rashin kunya ba yi da wani riba a cikin rayuwar nan sai asara. Idan ba za ku iya bari ba, ku je ku yi ta yi. Haba da Allah dan Annabi. Menene Ordinary President ɗin nan ya muku ne? Kawai dan ya ce yana son Arewa shi kenan sai raini ya shigo? Kowane ɗan kutumar bura uba ya zo ya kafa kyamara yana gaya mai magana? Me yasa kuke yin haka ne wai jama'a? Arewa ba abin da take bashi, taimako yake yi. Taimakon Arewa yake yi, ba Arewa ke taimakonsa ba. Me yasa ba mu da tunani ne wai? Wallahi wallahi ba zan iya kafa hoton babba in tsaya in zage shi ba wallahi. In kafa hoton babba ina kallon kyamara na saita wuta ina mai rashin kunya, wallahi ba zan iya ba. Wallahi ba zan iya ba. Saboda wallahi ni mutum ma in ya girme ni ina nauyin mai rashin kunya, Allah ya sani. Amma Ahmad Isa nan bai zubar da mutuncin shi ba, ballantana ku ce shi ya zubar da mutuncin shi za ku taka shi. An mishi laifi, yarinyar nan ta ba da haƙuri daidai gwargwado ta yi.
Kuma ya ce a janye case ɗan Hajiya, ya ce su ɗan Hajiya su janye case. Amma sai ga 'yan ƙananan yara waɗanda ba su wuce shekara 14, 15 ba kuna kafa kyamara kuna rashin kunya. Me riba kun yi haka? To ku aje wannan abin da kuka yi, ku aje a ranku, wallahi sai an muku. Na rantse da girman Ƙur'ani, duk wanda ya ma babbar rashin kunya wallahi sai an masa. Abin da kai sai an maka, a rubuce yake wannan. Don haka idan za ku gyara ku gyara, in ba za ku gyara ba ku kuka sani. Wallahi Allah ya sa ma ku mata ne, cikin haihuwa ne da ku, za ku je ku ɗauko ma kanku wani cikin da sai ya hana ku sukuni a rayuwar da kuka yi neman taimako. In za ku gyara ku gyara, in ba za ku gyara ba Allah ya ba ku sa'a. Midiya ba wurin zubar da mutunci ba ne, saboda ita ba ta mantuwa. Duk abin da kai tana nan a aje, wallahi sai ta baka record. Na rantse da Allah, saboda gara ma ka aikata mai kyau. Ka aikata mai kyau saboda ka tafi lahira salin alin. Dan ni billahi lazi kullum in na yi bidiyo ina faɗi, ba za a fi ni kuɗi a riga ni shiga aljanna ba, babu wanda ya isa wallahi. Babu wanda ya isa.
Da fatan kun ji irin zantuttuka da kuma batutuwa da Umma Shehu take yi akan Ordinary President wato Ahmed Musa. Shin menene ra'ayinku? Ta faɗa gaskiya ko kuma yaya? Za mu so da ku faɗa mana ra'ayoyinku, sannan ku danna mana subscribing da alaman ƙararrawa wannan tasha ta mai albarka da za mu ci gaba da kawo muku labaruka daban-daban na Kannywood da ma na sassan Najeriya baki ɗaya.